اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya yi mana wannan babbar ni'ima ta haɗa mu a wannan babban bigire na tunawa da irin wannan babban rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzansa da ya naɗa Imamu Ali alaihi salam a matsayin khalifa a bayansa, wanda a cikin hikimar Allah da ikonsa aka ba mu maudu'in cewa za mu karanta hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya gabatar a filin Gadir Kum kenan, ta naɗa shi Imamu Ali ɗin kenan. To da farko dai zan so ya zama cewa 'yan uwa an yi ɗan saurara, an saurari saƙon, saboda kamar yadda kowa ya sani, saƙon Gadir, ita wannan huɗuba ɗin ita ce saƙon Gadir ɗin wanda manzon Allah ya bayar a ciki, ya ce kuma wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, wanda shi kuma wannan saƙon ɗin ya zama saƙo ne mustamir, mai ci gaba tun daga wancan zamanin har lokacinmu da muke a ciki yanzu. Kenan muna da buƙatar ya zama cewa mun samu nutsuwa, mun saurara, ko ba komai maganar manzon Allah ce za a saurara. Ana karanta maganar manzon Allah, ya kamata ya zama cewa mutane sun samu nutsuwa, an saurara domin a fa'idantu da abubuwan da suke ciki. Wannan shi ne. Mu yi salati ga annabi da iyalan gidansa. To da farko, kamar yadda kowa ya sani, ita huɗuban Gadir huɗuba ce doguwa, tana da tsayin gaske, saboda huɗuba ce da aka kusan kamar kwashe wuni guda manzon Allah yana karanta ta. A wasu ruwayoyi an ce manzon Allah ya taɓo kusan babu wani janibi ma da yake a cikin wannan addinin da manzon Allah bai yi magana a kan shi ba a cikin wannan huɗuban a wannan ranar. Cewa ya taɓo janibobi da yawa, ya yi magana a kansu, ya yi wasu wasiyoyi ga al'ummar musulmi akan yadda ya kamata su ci gaba da tafiyar da al'amuransu na addini a bayansa. Amma sai zama cewa shi wannan saƙon na Gadir shine wanda manzon Allah ya fi yin magana mai tsawo a kan shi a cikin ita huɗuba ɗin. To lokaci ba zai ba mu dama mu iya kawo ko da rabinta ba, sai dai dama mun ce an ce za a yi kamar kulasa ne, a yi a taƙaice, a ɗan ɗaɗɗauko wasu daga cikin nukɗoɗi masu gayar muhimmanci, ya zama cewa an karanta su ga 'yan uwa insha Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kamar yadda yake a al'ada ta Larabawa tun kafin ma musulunci, kuma daga baya lokacin da musulunci ya zo ya sanya nashi ka'idojin na yabon Ubangiji subhanahu wata'ala da godiya a gare shi idan za a fara hutuba. To manzon Allah ya gina wannan hutuban tashi ta Gadir akan wannan tsarin, cewa ya fara da godewa Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma da yabo a gare shi da jinjina, wanda ya yi wannan magana ce, maganganu ne masu tsawo, inda manzo Allah ya kwashe su kalmomi da jumloli masu tsawo, yana godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan yana yabansa. Za mu je dai ƙarshe ƙarshen su wajen inda daga nan ya shiga cikin saƙon Gadir Kum ɗin, wajen inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: wa uqiru ala nafsi bil ubudiyyati. Ina wato bayan yana cikin yaban Allah subhanahu wataala din kenan, ya ce kuma ni ɗin nan ina tabbatar wa kaina da bauta, cewa ni bawa ne na Allah subhanahu wataala, wa ashhadu lahu bir rububiyyati, kuma ina shaida, ina tabbatarwa da cewa shi shine Rabbu, shine Ubangiji. Wa uaddi ma auha ilayya hadara min alla af'ala fatahulla bi minhu qari'atun la yadfa'uha anni ahad. Yace kuma ina uaddi ma auha ilayya, ina ƙoƙarin in saukar da nauyin abin da Allah ya kawo ya saukar a gare ni. Hazaran min Allah af'ala, jin tsoron cewa kar in aikata, bi ma'ana kar in isarwa din. Fatahulla bi qari'atu, sai ya zama wata musiba ko wani bala'i ya sauka a gare ni, la yadfa'uha anni ahadun, wanda babu wani mutum Da zai iya tunkuɗe mun wannan musiba ɗin daga Allah. Wa in azumat hilatuhu, wato wannan mutumin ko da dabararsa ta girmama, duk iya dabarar mutum ba wanda zai iya ture mun fushin Allah a gare ni idan na isar da wannan saƙon da Allah ya saukar mun shi a wahayi. Manzo Allah ce la ilaha illallah, babu wani Ubangiji sai Allah subhanahu wata'ala, li'annahu qad a'lamani anni in lam uballigh, domin cewa shi wannan Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ni cewa haƙiƙa ni ɗin nan in dai ban isar ba ma anzala ilayya, wannan abin da ya saukar mun, fa ma ballagtu risalatahu, to haƙiƙa kamar ban isar da dukkanin saƙonnin da ya saukar a gare ni ba ne. Wa qad damina li tabaraka wa ta'ala al-ismata, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya bani aminci na kariya, mana ya amintar da ni, ya gaya mun cewa ya bani kariya, isma. Wa huwa Allahul kafi al-karim, kuma haƙiƙa dama Allah shine wanda yake isarwa bayansa, al-karimu, mai kyauta. Fa auha ilayya Bismillahir rahmanir rahim, sai yayi mun wahayi da Bismillahir rahmanir rahim. Sai manzo Allah ya fara karanta musu ita wannan ayar da aka saukar masa a lokacin cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya kai wannan dan aike, ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan kuma ya zama cewa baka aikata ba, baka isar din ba kenan, fa ma ballagta risalatahu, to haƙiƙa gaba ɗayan saƙonsa ma kamar baka isar da shi ba ne. Wallahu ya asimuka minan nasi, haƙiƙa Allah ya baka kariya ko Allah yana kiyaye ka daga mutane, daga sharrin mutane. Manzo Allah ya ce ma'ashiran nas, ya ku taron mutane, ma qasartu fi tabligi ma anzalallahu ta'ala ilayya, haƙiƙa ban takaita ba wajen isar da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a gare ni. Wa ana mubayyinun lakum sababa nuzuli hadhihi al-ayati, haƙiƙa kuma ni ina mai bayyana muku dalilin saukar da wannan ayar. Inna Jibril alaihi salam, haƙiƙa mala'ika Jibril, aminci Allah ya tabbata a gare shi, habata ilayya miraran salasa, ya sauko zuwa gare ni so karo uku. Ya amuruni ani salami, yana umarta ta dangane da aminci, an salami rabbi, yana ya isa mun da saƙon amincin daga Ubangiji na, sannan kuma wa huwa salamu, kuma cewa wannan saƙon shine aminci, an aquma fi hadha mashhadi, cewa yana umarta ta in miƙe a wannan gurin, fa uqlima kulla abyada wa aswada, sai in sanar da duk wani wanda yayi baki baki ko yayi farfari, bi ma'ana duk wanda dukkan al'umma. Manzo Allah wannan kaman kinaya ce ga cewa al'umma da baƙaƙensu da fararensu, wato duk wanda yayi fari da wanda yayi baki, in sanar da su anna Ali ibn Abi Talib alaihi salam, cewa Imamu Ali dan Abi Talib, amincin Allah ya tabbata a gare shi, akhi wa wasi, dan shine dan uwana kuma shine wasiyina, wa khalifati, kuma shine wanda yake halifa na, wal Imamu min ba'adi, kuma shine imami a bayana, allazi mahalluhu minni mahalla Haruna min Musa, wanda ya kasance mahallinsa a gurina, matsayinsa a gurina kamar matsayin Annabi Haruna ne a wajen Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai cewa babu wani annabi a bayana, wa huwa waliyukum min ba'dillahi wa rasulihi, kuma wannan alin shine waliyinku, shine majibincin al'amuranku, min ba'dillahi, na'am, bayan Allah da kuma manzan Allah, shine waliyin kuma majibincin al'amarin. Wa qad anzalallahu tabaraka wa ta'ala alayya bidhalika ayatan min kitabihi, haƙiƙa akan wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mun da wata aya a cikin littafinsa wanda yake cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu, haƙiƙa kadai dai manzan Allah, Allah subhanahu wata'ala da manzansa su ne shugabanninku, su ne majibintan al'amuranku. Wallazina amanu, sannan kuma wanda suka yi imani, allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata, Wanda suke tsaye da sallah kuma suke ba da zakka, wa hum raki'una, alhalin suna cikin hali na raka'a. Manzo Allah ya ci gaba da cewa wa Ali ibn Abi Talib alaihi salam aqama salata. Duba da wannan aya, manzo Allah ya ce to wannan aya da Allah ya saukar, to gashi Ali ibn Abi Talib shine wanda ya tsayar da sallah, wa aqama wa ata zakata, kuma ya ba da zakka, wa huwa raki'un, kuma alhalin yana cikin halin raka'a, ruku'i, yana cikin halin ruku'i. Yuridu Allah azza wa jalla fi kulli halin, wanda wannan Imamu Ali shine wanda yake nufin Allah da manzansa a cikin kowane hali da yake. Wasu atu Jibra'ila, kuma hakika na ni ɗin nan na tambayi mala'ika Jibra'il ay yasta'fiya li an tabligi zalika ilaykum ayyuhan nas. Na nemi mala'ika Jibra'il da ya nema mun afuwar Ubangiji akan isar da wannan saƙon zuwa gare ku, ya ku mutane, li ilmi bi qillatil muttaqina, saboda masaniyar da nake da ita na ƙarancin masu takawa, na ƙarancin masu takawa a cikin ku, wa kasratil munafiqin, da kuma yawan munafikai a cikin ku, wa idghalil asimin, da kuma yawa ko makirci irin na masu saɓon Allah, wa katlil mustahzi'in, da ƙungiya ƙungiya ko group group na masu izgili bil islam, da musulunci, allazina wasafahum Allah fi kitabihi, irin wa'annan da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta su a cikin littafinsa, bi annahum yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, da cewar su ne irin su ne suke faɗa da harasansa abin da ba shi ba ne a cikin zukatansu, wa yahsabunahu hayyinan, kuma suna zaton wannan al'amarin mai sauƙi ne, wa huwa indallahi azim, kuma wannan al'amarin a gurin Allah mai girma ne. Wa kasrat azahum li, kuma da irin yawan cutarwar da suke yi a gare ni, fi gairi marratin, ba a karo guda ba, ba so guda ba, hatta sammuni uzunan, har ya zama cewa sun sanya mun suna cewa uzunan, cewa ni kunne ne, wa za'amu anni kazalik, kuma suka rage cewa ni ɗin nan haka ne, hatta anzalallahu azza wa jalla fi zalika qur'anan, har Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya a cikin Alqur'ani akan wannan sunan da suke sanya mu. A gurguje manzo Allah ce walau shi'tu, da na so, an usammiya bi asma'ihim la sammaitu, da na so in sanya musu nima ire-iren wa'annan sunayen da na sanya musu, wa an umiya ilaihim, ko in yi nuni zuwa gare su, bi a'yanihim, in yi nuni zuwa gare su da kansu, bi ma'ana yana nufin munafukai kenan da suke a wannan filin, da ya so da ya yi nuni zuwa gare su da kansu, la aumatu, da na yi nuni zuwa gare su, wa an adulla alaihim la dalaltu, da na so in yi nunnuna su ɗaya bayan ɗaya da na yi nuna, walakin ni wallahi fi umurihim qad takarramtu, sai dai ni ɗin nan na rantse da Allah na yi hali, na nuna halin girma a cikin al'amuransu, wa kullu zalika la yarda Allahu minni illa an uballigha, kuma dukkan wannan takatsantsan din da na yi Allah bai yarda ba kuma ba zai yarda ba a gare ni face dole sai na isar, uballiga ma anzala ilayya, dole sai na isar da wannan saƙon da ya isar zuwa gare ni. Fa'alamu ma'ashiran nas, manzo Allah ce saboda haka ku sani ya ku taron wannan al'umma, wannan jama'a, annallaha qad nasabahu lakum waliyan, cewa Allah subhanahu wata'ala ya kafa shi, ya sanya Imamu Ali a gare ku ya zama cewa a matsayin waliyi ne, wa imaman, kuma shugaba ne, muftarazan da'atahu, cewa Allah subhanahu wata'ala ya farlanta, ya wajabta biyayya a gare shi alal muhajirina, akan wanda suke muhajirai, wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, wal ansar, da kuma mutanen Madina din, wa alal tabi'ina lahum bi ihsani, kuma Allah ya fardanta, ya wajabta biyayya ga Imamu Ali ga dukkanin kuma wanda za su biyo bayan su, bi ma'ana bayan muhajirina da ansar din, wanda za su biyo bayan su bi ihsan, da kyautatawa. To Allah mu kenan duka sauran mu'mini har ƙarshen duniya, Allah subhanahu wata'ala ya fardanta biyayya ga Imamu Ali a gare su. Wa alal badi wal hadiri, kuma Allah ya wajabta wani biyayya a gare shi akan Albadi mutanen ƙauye, daga albadawi kenan, nisba ce cewa albadi mutumin ƙauye. To Allah ya wajabta biyayya ta Imamu Ali ga dukkanin wani ɗan ƙauye, wal hadiri, da wanda yake mazaunin birni, wa alal a'jami, da kuma wanda yake duk wanda yake ba balarabe ba, wanda yake ba balarabe ba suke ce mai al'ajami. To duk wanda yake ba sabanin balarabe, wanda ba balarabe ba, wal arabi, da kuma balarabe, duka Allah ya wajabta biyayyar Imamu Ali akan su. Wal hurri, da kuma ‘yantacce, da duk wani ‘yantacce Allah ya wajabta biyayyar Imamu Ali a gare shi. Wal muluk, da sarakuna, wasagiri wal kabiri, da dukkanin wani babba da kuma ƙarami. Wa alal abyad wal aswad, da kuma akan kuma dukkanin wani baki, wani fari, wal aswad, da baki. Wa ala kulli muwahhidin madin hukmuhu ja'izin qawluhu nafizun amru, kuma akan dukkanin wani muwahhid mai kadaita Allah, duk wanda ya yarda cewa Allah ɗaya ne yake kadaita shi, to Allah ya wajabta biyayyar Imamu Ali akan a gare shi. Madin hukmuhu ja'izin qawluhu, kuma wanda yake cewa hukuncinsa ya riga ya gabata, ko kuma da kuma wanda a halin yanzu ake aiki da maganganunsu, gana jaizin qawlu, maganganunsa halattattu ne, ana aiki da su, nafizin amrahu, wanda ake gabatar gudanar da al'amuransu, dukansu an wajabta biyayyar Imamu Ali a gare su. Manzo Allah ya ci gaba da cewa mal'unun man khalafahu, tsinanne ne duk wanda ya saba wa Imamu Ali. Marhumun man tabi'ahu, abin yin rahama ne ga wanda duk ya bi shi, mana duk wanda ya bi Imamu Ali an yi masa rahama. Mu'minun man saddaqahu, duk wanda ya gaskata shi mumini ne, mumini ne duk wanda ya gaskata Imamu Ali. Faqad ghafara Allahu lahu wa liman sami'a minhu wa ata'a lahu, saboda haƙiƙa shi Imamu Ali, manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa, wa liman sami'a minhu wa ata'a lahu, da kuma dukkan wanda ya saurara daga gare shi kuma yayi biyayya a gare shi, Allah ya gafarta musu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Manzo Allah ya ci gaba da cewa ma'ashiran nas, ya ku taron mutane, innahu akhiru maqamin aqumu fi hadha al-mashhad. Haƙiƙa wannan shine ƙarshen bigire, ƙarshen wuri da zan iya tsayuwa a wannan wurin yi muku bayani. Kamar yana musu ishara ne da cewa rayuwarsa ta zo ƙarshe, wannan shine ƙarshen wurin da zai tsaya ya iya yi musu wata wasiya ko wani bayani. Fasma'u wa adiyu, saboda haka ya ku mutane, ku saurara kuma ku yi biyayya. Wanqadu li amri rabbikum, kuma ku risina ku yi biyayya ga al'amarin Ubangijinku. Fa inna Allaha azza wa jalla huwa maulakum, saboda haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala shine shugabanku, wa ilahakum, kuma Ubangijinku. Summa min dunihi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi, sannan kuma a bayansa manzon Allah tsayar amincin Allah tabbata a gare shi da iyalan gidansa, waliyukum, shine shugabanku, wa alqa'imul mukhatib lakum, bi ma'ana wannan wanda yake tsaye yake yi muku magana din, shi manzon Allah yake mun musu ishara da cewa wannan wanda nake tsaye ɗin nan nake muku magana, to ni ne manzon Allah, kuma ni ne a bayan Allah ni ne shugabanku. Summa min ba'adi Ali, Aliyun waliyukum, sannan kuma a bayana Aliyu shine shugabanku, wa imamukum, kuma jagoranku. Bi amri rabbikum, wanda ya zama shine zai shugabance ku da al'amarin Ubangijinku, bi ma'ana da umarni, ta hanyar umarni na Ubangijinku. Summal imamatu fi zurriyyati, sannan kuma a bayan Imamu Ali imama, shugabanci zai kasance fi zurriyyati, a cikin zuriyata, min wuldihi, kuma zuriyantawa daga cikin ƴaƴansa, ƴaƴan Imamu Ali din kenan. Ila yawmi talqauna rabbakum, izuwa ranar da za ku haɗu da Ubangijinku, wa rasulahu, da manzansa. La halala illa ma ahallahu Allah wa harrama. Haƙiƙa mutane ku sani babu wani halal Sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya halatta, ko kuma babu haramun sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Arrafa lil halala wal harama. Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ni halal da haram. Wa ana afdaitu lima allamani rabbi min kitabihi. Hakika ni kuma na sadaukar da dukkanin abin da Allah ya sanar da ni a cikin littafinsa, wa halalihi wa haramihi, da kuma abin da yake na halal ɗinsa da haram ɗinsa, ilaihi, na sadaukar da shi gaba ɗaya zuwa gare shi, zuwa ga Imamu Ali kenan. Manzo Allah ya ce ma'ashiran nas, ya ku taron mutane, ma min ilmin illa wa qad ahsahu Allah. Haƙiƙa babu wani ilimi face Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi, ya iyakance shi fiya a cikina. Mana dukkanin wani ilimi Allah ya taskace shi a gare ni. Wa kullu ilmin alimtu faqad ahsaytuhu fi imamil muttaqina. Haƙiƙa ni kuma dukkanin wani ilimi da nake kunshe ɗauke da shi, ni ma na keɓance shi, na taskace shi a cikin imamul muttaqin, shugaban masu takawa, wato Imamu Ali. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Manzo Allah ce wa ma min ilmi, kuma haƙiƙa babu wani ilimi illa allamtuhu aliyan, face na sanar da shi ga Imamu Ali. Wa huwa al-imamul mubin, kuma haƙiƙa Imamu Ali shine al-imamul mubin, shugaba mai bayyanarwa. Ayyuhan nas, manzo Allah ce ya ku mutane, bi wallahi bushira al-awwaluna min an-nabiyyin wal mursalin. Yace wallahi da ni ne aka yi wa mutanen farko bushara, wal akhirun, da mutanen ƙarshe, minan nabiyina wal mursalin, mutanen farko na annabawa da mursalai. Wa ana khatamul anbiya'i, kuma ni ɗin nan wallahi ni ne cikamaki na annabawa da mursalai. Wal hujjatu ala jami'il makhluqin, kuma ni ne hujjar Allah akan dukkanin ababen halitta. Min ahli samawati wal ardi, daga cikin wanda suke ahalin sammai da kuma wanda suke ahalin ƙasa. Faman shakka fi zalika, haƙiƙa duk wani wanda ya shakku a cikin wannan al'amarin, wa huwa kafirun kufran jahiliyatul ula, haƙiƙa shi kafiri ne irin kafirci na mutanen jahiliya na farko. Wa man shakka fi shay'in min qawli, haƙiƙa duk wani wanda ya shakku a cikin wata magana guda ɗaya daga cikin wannan maganganun nawa, faqad shakka fil kulli minhu, haƙiƙa ya shakku daga cikin kowanne a ciki. A nan wurin manzo Allah na so ya ce musu cewa duk wanda ya shakka a cikin wannan maganar guda ɗaya, wannan maganar na faɗa yanzu, to kamar ya yi shakku ne akan dukkan sauran maganganun da nake faɗa a baya. Ma'ana wahayin Alƙur'ani da manzon Allah ya zo musu da shi, da dukkanin shari'a da manzon Allah ya zo musu da ita daga Allah subhanahu wata'ala. Sannan manzon Allah ya ce musu wa shakku fi zalika, kuma duk wanda ya zama ya shakku a cikin wannan al'amuran nawa, falahu nar, haƙiƙa yana da wuta. Kamar manzo Allah yana masa bushara kenan da wuta. Manzo Allah ce ma'ashiran nas, ya ku taron mutane, fadilu aliyan, ku fifita Imamu Ali, fa innahu afdalun nasi ba'di, domin shine mafificin mutane a bayana, min zakarin wa unsa, mutanen gaba ɗayansu daga mazansu da matansu. Bina anzalallahu rizqa wa baqiyal khalqa. Manzo Allah ya ce da mu ne, bi ma'ana da shi da Imamu Ali, da mu ne manzo Allah subhanahu wata'ala ya saukar da arziki, wa baqiyal khalqa, kuma da mu ne Allah ya wanzar da halitta. Mal'unun mal'unun, manzo Allah ce tsinanne ne kuma tsinanne ne, wa maghdubun maghdubun, kuma abin yin fushi a gare shi ne, abin yin fushi a gare shi ne, man radda alayya qawli, duk wanda ya dawo min da wannan zancen nawa, bi ma'ana duk wanda ya dawo da wannan maganar ta wasicin Imamu Ali, walam yuwafiquhu, kuma ya zama cewa bai yi muwafaqa, bai yarda da wannan zancen ba.
صلوا على محمد وآل محمد.
Yace ala inna Jibra'ila khabbarani anillahi ta'ala. Manzo Allah ya ce ku saurara, hakika mala'ika Jibra'il ya bani labari daga Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yaqul bidhalika, da wannan yaqul yana cewa man ada aliyan, hakika duk wanda ya kiyayya ko ya gaba da Imamu Ali, walam yatawallahu, kuma bai shugabantar da shi ba, bai ɗauke shi a matsayin shugaba ba, fa alaihi la'anati wa ghadabi, to haƙiƙa fushina ya tabbata a gare shi da kuma tsinuwata, ma'ana tsinuwar Allah kenan da fushinsa. Faltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Saboda haka manzo Allah ya ce kowane rai ya duba ga irin abin da ya gabatar ko ya aikatar wa ya aikata wa gobansa. Bi ma'ana kowane rai ya tsaya ya yi tunani a karan kansa, wani irin tanadi, wani irin aiki ya aikata, ya yi shiri wa gobensa, bi ma'ana gobe alkiyama kenan. Wattaqullaha an tukhalifu. Sannan Allah ya ce ku ji tsoron Allah cewa kar ku sabawa shi Imamu Ali din, fatazilla qadamun ba'da thubutiha, sai zama cewa kafa ta zame bayan tabbatarta. Bi ma'ana sai zama cewa kun zame daga kan wannan hanya, wannan tafarki na Allah subhanahu wata'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, haƙiƙa Allah masani ne da dukkanin abubuwan da kuke aikatawa. Manzo Allah ya ce ma'ashirar nas, ya ku taron mutane, inna iblisa akhraja adama min aljannati bil hasad. Haƙiƙa Iblisa ya fitar da Annabi Adamu daga aljanna ta hanyar hasada. Fala ta hasuduhu, saboda haka kuma kar ku yi wa Imamu Ali hasada, fatahbata a'malukum, sai zama gaba ɗayan ayyukan ku sun ɓaci. Wa tadilla aqdamukum, ya zama cewa kuma ƙafafuwan ku sun zame daga kan wannan tafarki na addini. Fa inna adama uhbita ila al-ardi li khati'atin wahidatin, saboda Annabi Adamu an sako da shi zuwa ƙasa da kuskure guda ɗaya. Wa huwa safwatullahi azza wa jal, kuma shi wani safwa ne na Ubangiji madaukakin sarki. Wa kaifa bikum, to ina gare ku ga ku kuma ku da ba ku kai matsayin Annabi Adamu ba a wurin Allah. Wa antum alhali kuma ku ɗin nan ku ne, bi ma'ana ku bayan Allah ne kawai, ba annabawa ba, ba kamar shi annabi ba. Wa minkum a'da'ullahi, kuma a cikin ku akwai maƙiya Allah. Innahu la yubghidu aliyan illa shaqiyyun. Manzo Allah ya ce haƙiƙa babu wanda yake kin Ali sai shaqiyi, ma'ana wanda ba shi da arziki a lahira. Wala yatawala aliyan illa taqiyyun, kuma babu wanda yake jibintar da al'amuransa zuwa ga Imamu Ali, bi ma'ana babu wanda yake shugabantar da Imamu Ali akan sa illa taqiyyun, sai wanda yake taqiyi mai tsoron Allah. Wala yu'minu bihi illa mu'minun mukhlisun, kuma babu wanda yake yin imani da Imamu Ali sai wanda yake mumini ne shi kuma mukhlisi. Wa fi aliyin wallahi nazalat suratul asr. Manzo Allah ya rantsuwa ya ce wallahi akan Imamu Ali ne suratul asr ta sauka. Manzo Allah ya karanta ta auren ya ce bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Saboda haka a dukkan takaicewa, hutuban Gadir tana da tsawo, lokaci ba zai ba mu dama ba mu kawo ko da iya wurin da Imam manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi magana akan shi Imamu Ali din. Sai dai wannan dan gutsire da muka samu karantawa, muna fatan ya zama cewa yan uwa sun amfana kuma sun saurari saƙon da kyau, a saƙon na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A taƙaice a cikin huduban Gadir a ƙarshen ta, a wajen inda manzon Allah ya kama hannun Imamu Ali, wanda wannan shine mashhuri ya fi shahara a ruwayoyi mafi yawanci shi aka fi kawowa.
Ba kowane littafi za ka samu inda aka kawo huduban Gadir cikakkiya ba saboda yanayin tsawonta, in ba littattafai wanda suka tsawwala ba. Ko wannan doguwan na samo ta a littafin Ihtijaj na Shehu Nabaras a mujalladin farko, shafi na 66. Tana da tsawo sosai, wanda yake nema zai iya karanta ta a nan. Tana da tsawon gaske, wanda iya inda aka yi magana akan Imamu Ali din, akan manzo Allah yake magana akan wasiyar ta Imamu Ali, ya kai yana kai kusan safaha, kusan shafi 10 sha wani abu ko kusan 20. Ina ga sauran kuma maganganun da ya zama cewa ya zo a ruwaya manzon Allah ya yi su akan wasu sauran janibobi na addinin musulunci. To saboda haka za mu takaita a nan, sakamakon ga malamai sun ƙara sun kuma akwai sauran ajandodi da za a gabatar a gurin. Muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya zama cewa ya mana ni'ima a cikin hikimarsa na sanya mu daga cikin wanda suka yadda da wannan wasiya ta manzon Allah akan abi Imamu Ali a bayansa. Sannan a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa jagoran mu lafiya, sannan kuma ya ƙara maimaita mana wannan idi a cikin ƙoshin lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.